Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar makauniya kashi na 18. A hankali take kurɓar fanta da aka mata, amma raba hankalinta yana teburin su Sef wanda ya ɗauki cokali yana ciyar da ita. Kai kana kallon za ka gane masoya ne. Duk da idan kallon tsanaki ka musu za ka gane Hafsat ɗin ta girma Sef. Hafsat ta ɗauki cokali ta fara ba Sef ɗin shi ma a baki, murmushi yayi. Masoyiya, na lura kina ji da ni. Ai dole in ji da kai Saifu nan. Saifu kuma kamar muna a ƙauye ne? Amma ai a ƙarshe na haɗa da na ko? No, ni dai bai mun ba gaskiya. Sorry baby. Ha ha ha, shi yasa kike ƙara burge ni, baki da girman kai. Da kin mini laifi sai ki bani haƙuri. Sai fa ni kaina ina mamaki, ban san me yasa bana son fushin ka ba ko kaɗan ba. Bana so na ga ranka ya sosu balle kuma har ya ɓaci baby na, ina ƙaunar ka sosai. Ni ma shaida ne kina ƙaunata. Duka duka suka yi murmushi. Duk wani motsin sa a idanuwanta suke. Sun kusa awa guda a wurin kafin suka miƙe hannayen su sake da juna. Tana Hafsat ta biya musu duk abin da suka ci a gurin. Miƙewa suke da wuya, ita ma ta miƙe, bin bayan suke har zuwa wajen motar su. Sai ya lura da ita, sai dai saboda suna tare da Hafsat ne yasa bai mata magana ba. Bakin motar sai ya tsayar da Hafsat ɗin ya ce, "Baby, ina zuwa?" Bai jira amsar ta bai koma ciki da sauri. Har za ta fito suka kacibis da sauri ya riƙo hannunta tare da faɗin, "Da alama baki da gaskiya, na lura kina bibiyar mu ne." Ɗago fuskar ta, idanuwansu suka haɗe. Zahra ya furta mace ta da abin jikinta da kallo tun daga sama har ƙasa, domin bai taɓa ganin ta cikin shigar kamala irin wannan ba. Bincike hannun sai da sauri tana aika masa wani kallo da na kasa gane manufarsa. Zura ba Zahra ba. Ban gane ba. Lokaci shi ne zai sa ka gane. Da sauri juya afsace, ta juya afsace saurin shan gaban ta yi. Zahra, kin san bana son wasan kwaikwayo ko? Na ce maka suna na Zuhura ko? Kar ka kuma kira na da wani suna bayan nawa. Sake kallon ta yake, tabbas Zahra ce, amma me yasa za ta nuna bata san shi ba? Bin bayan ta da kallo ya har taɓa cewa ganin sa, numfashi ya sauke a ransa yana mamaki yadda Zahra za ta ce ba ta gane shi ba. Sai dai ya sha jinin jikinsa, tabbas wannan tana da tarin bambanci da Zahra a ɗabi'u, shiga da tafiyarta, haka wajen lafazin baki. Daga kafaɗa ya tare da koma gurin Hafsat suka tafi. Ha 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 ha, ita ce dariyar da ta saki bayan ganin wucewar su Sef da Hafsat ɗin. Sai kuma ta ɗaure fuska tare da zaro manyan idanuwanta. Wai ga wata gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan kenan. Usman, kaina yana ɗaukar zafi, wai dama haka mulki yake? Gyara zama Usman ya tare da kallon shi sosai. Ahmad kenan. To a cikin menene abin mamaki? Naga dai kana ganin yadda daɗi yake a lokacin da yana da mulki ko? Ba za ka gane ba Usman, hutu nake so na je. Ashe ba mulkin za ka yi ba. Zuwa hutu ai sai shugaban da bai damu da al'amuransa ba ko? Haƙuri za ka yi dai har Allah ya baka ikon sauke nauyin da ke kanka. Shekara 4 kawai zan yi, ba zan iya yin 8 ba. Ha ha ha, Ahmad kana da maza fa. Duk ba wannan ba Usman, ha ta Hafsat ba da lokacin ta. Abin na damuna. Kar ina gyara wasu ita kuma ta gida ina danne ta. Shiru Usman ya alamar yana tunani kafin ya ce, kana da gaskiya a nan. Ahmad, ya kamata ka ba wa iyalanka lokacinka, kar ka shiga haƙƙinta. Ni ma haka na damuna, musamman da na san halin Hafsa. Da haka suka ci gaba da tattaunawa. Wannan kenan. To ko da Zara ta farko ma, masha Allah jikinta wasai, tashi ce tare da ɗaukar buta ta kewaya ban ɗaki. Bayan ta fito ne ta ɗauki ragowar kazar da Hafizu ta ci ɗazu, ta ci tare da korawa da ruwa, ta koma ta kwanta. Sai da aka kira la'asar da farko, ta farko ban ɗaki ta koma ta kama ruwa sannan ta ɗaura alwala. Zara, halan yau ba za ki fita ba ne ba. Harara ta banka mata kafin ta ja fasali. Ina ruwanki ne wai? Jafa'i daga tambaya to kurwa ta kur. Yau azumin faɗa nake yi, ba za a ci ta baki na ba. Ya ƙarata dai hanne, ni ba ni da lokacin ki, ta shige wata ciki. Kai duniya, idan baka mutu ba ka sha kallo, wayar cikin ka kake faɗawa, kake faɗa take faɗa. To idan dan wani ya kama ya maka haushi, idan dan wani ya maka haushin me kuma zaka ji wanda ka haifa ma bai barka ba. Duniya ta kusan tashi. Zahra duk tana jin maganar ta, ta haɗe baki ta tare da shimfiɗa sallah ta tayar da sallah. Bayan ta yi da cire hijabi ta tare da zura hularta ta fito. Katibu suka yi da Musa a hanyar fita, da alama da gudu ya shigo zauren ma. Musa, lafiya kuwa? Wagen bayan sa yake na numfashi ce. Zahra, bar kawai, abokan hamayya ne. Siyasa ka fara kenan. Ai ba siyasa ba. A komai ma akwai abokan hamayya. Kana kwafsa fa Musa, na san halin naka ne fa ka kwaso fa. Kafin ya magana wasu mutane biyu suka shigo zauren. Wallahi sai ya biya ni kuɗi na. Ya zai yi bela sannan ya kwashe kuɗin ya gudu. Ai kar ka damu, ni ma a ranar Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ya biya ni. Maganar da kowanne cikin su biyun suke faɗi kenan. Da sauri Musa ya niyyar runtumawa a nakari. Zahra ce ta kukan kura ta kamo shi. Tsaya ka ba su kuɗin su Musa, wannan ayyawa ne, kana ba da maza fa. Cewar Zahra tana karkace baki. Ƙasa ƙasa Musa ke magana. Zahra, menene haka ne so ki a tozarta ni a gaban ki?
Dariya ta, ai sandar makauniya ba ta kora saniya. Don haka kwantar da hankalinka. Yawa mata maza, ƙwatar mana haƙƙinmu. Haka kawai ayi caca ba shine ya ci ba fa, amma ya kwashe kuɗi ya gudu. Idan ma bai biya ba yanzu 'yan sanda za mu faɗa su zo wallahi su ƙwatar mana. Cewa ɗaya daga cikin su. Ka kwafsa kalmar mata maza kenan. Ta karusa komi. Kalan ɗayan ta wanda ba shine maganar ba. Kai, nawa ne kuɗin naka? 10,000, ya bata amsa. Kallon Musa ta, ba shi kuɗinsa. Babu so ce tare da irga 10,000 cib ya bashi tare da mai da sauran aljihu. Ciki da murna mutumin ya amsa, ɗayan kuwa kallon sa tai. Ƙarfi ya ci naka, ka je ka kira hukuma ko kuma mata maza. Tura Musa ta ciki wanda ke dariya har da mishi gwalo. A fita, ta daka musu tsawa. Da sauri suka watsa yayin da ɗayan zuciyarsa baki ƙirin saboda ɓacin rai da na sanin maganar dai. Domin ya san Musa ɗan Musa ba ta tsoron 'yan sanda, idan ma ya kira su shine da asarar biyan kuɗi. Ɗauko su da zai. Don nan take da ya ba da cin hanci za a bar shi, ba yau ya saba cin kuɗin mutane ba, sannan ba yau aka fara ƙin kama shi da 'yan sanda ba ba sa yi ba. Zahra kuwa bayan fitar su ita ma fita ta cikin tafiyar tata tana kuma gurin aikinta. Zahra ta ji an kira sunanta, cik ta tsaya ba tare da ta juya ba, domin tabbas ta san da ita ake magana. Ta kuma gane mai murya. Ganin ba ta niyyar juyowa duk da ta tsaya, sai ya rufe murfin mota tare da fitowa ya ƙarasa gabanta. Zahra, sai kike tamkar wata wahainiya? Shigar da kika yi a gobe ita zaki ba. Sauya kalarki da yawa take kina abu tamkar kina acting. Ɗago idanuwan ta tare da kallon sa. Sai fa kake ko menene? To kuma dai menene dai kai ka sani. Ni na san a yadda nake kullum a haka nake. Dan murmushi Zahra kenan. Jiya kuma me ya kai ki gidan abinci na Batarawa? Me? Ni ban ma san gurin da kake magana akai ba. Kura mata ido ya kafin ya ce, da kyau mai sauya launi. A dama na faɗa ke tamkar hawainiya yake, amma ki sani ni baki isa ki rikita ni ba, domin ni tun na gano akwai wani ƙuduri da ke zuciyarki. Ha ha ha, Zara ciki ta faɗa cike da dariya. Abin shi ko binta da kallo cike da sha'awa, bai taɓa ganin dariyar ta irin haka ba, sai ya ga ta yi kyawu ainun. Sai da ta gaji dan kanta kafin ta yi shiru. To na ji kuma na gane, bye, ta faɗa tana fara tafiya. Zara ya kuma kiran sunanta, tsayawa ta tare da juyowa. Dole ka bar ni, zan je neman halaliyata ne. Ƙarasawa ya gaban tare da riƙo hannunta. Please Zara, bana so kina fitar nan haka nan. Shiga kamala ita ce tafi dacewa da ke a yanzu. Shi ne nake da auren ki, wallahi zan aure ki idan har kin amince. Kalas take ko kyafta babu. Aure kuma? Da sun lokacin da labban bakin da suka furta hakan ba. Gida kai, yes, aure Zara, kuma da gaske nake yi. Murmushi ta tare da fizge hannunta da ta ji ya fara latsawa. An riga ka, Hisham har yayi magana da su Musa. What, kina nufin an bashi ke? Eh, ta bashi amsa ba tare da ta yi shakka ba. Miƙe hanya tana tafiya yayin da ya saki baki da ido yana kallon ta har ta ɓace wa ganinsa. Hum, ya fesar da huci mai zafi kafin ya koma mota yana tunanin hanyar da zai bi don ganin ya mallaki Zara ko da na wuni guda ne. Isar Zara ke da wuya ta fara aikinta, maganar Sef na yawan faɗo mata, sai ta yi buris da zancen nashi, wani lokacin kuma ta saki murmushi. Barka malama, wata siririyar murya ta ɗauki masarrafar sautinta, da sauri ko ta ɗago. Matashin budurwa ta gani wacce ba za ta wuce adadin nata shekarun ba. Yauwa barka, me yake buƙata ne? Zara ta faɗa cikin sakin fuska ɗauke da murmushi. Kujera matashiyar ta ja tare da zaman. Abinci nake so amma ba abu mai nauyi ba. Ai ko me yake buƙata akwai shi a wannan gurin. Ke dai ba ni suna kawai. Cika min ko menene amma dai mara nauyi. Ok, ta faɗa ganin ba ta da niyyar faɗin wanda take so ɗin. Bayan ta ajiye ne za ta juya matashiyar ta ce mata, ‘yar uwa ji mana. Babu su Zara ta dawo. Ni suna na Zura, ke fa? Bin hannun da ta miƙo mata ta da kallo wanda ke nuni da su gaisa. Ganin Zara na kallon hannun yasa ta ce, ni Zura ba ni niyyar cutar da ke, ke da ni. Murmushi Zara ta saki domin akwai sauran sabo ga yadda da mutane. Ni kuma Zahara. Wow, sunan mu yayi shige, Zahara da Zura. Gaskiya na yi farin ciki. A lokacin Zara dai murmushi take. Zauna mana, Zura ta ce da Zahara. Ba musu ta zauna suna hira inda Zura ta ce su ci abincin tare. Bayan sun ida ta ce, ki bani numban ki. Lamba? Ta saki murmushi kafin ta ce, yawa ni ba ni da waya, ban ma san yadda ake amfani da ita ba. Da fi suna nan dai sai ta baki tata. Murmushi Zuran ta, to ba na adireshin ki zan zo gidanku. Daga ganin sarkin fawa kuma sai miya ta yi zaƙi. To menene alaƙa ta da ke? Zumunci, amintaka da ƙawance. Lokaci guda suka saki dariya jan abin da Zuhura ta ce. Zara ta kwatanta mata gidansu sannan Zuhura ta biya kuɗin abincin da suka ci. Jiya kuɗin Zara ta dinga yi kafin ta ɗago kai. Zura, kin ga irin kuɗin da kika ba da kuwa? Wane iri ne? Ɗago kuɗin ta yi tare da nuna mata, sai dai abin mamaki sai daga kuɗin sun koma normal, ba irin waɗanda ta gani da farko ba.
Jiya kuɗin ta dinga cikin mamaki. Murmushi Zuhura ta ce, "Kin cika ruɗewa Zahra, ga kike ba tsohuwa ba." Girgiza kai Zahra ta fara kafin ta furta, "Wallahi da farko ba suna gani ba, amma fa abin ya bani mamaki." Ki daina mamaki, menene ba zai iya faruwa ba? Me kika ce? A'a, na ce ne kin mance da komi, kin mance da komi, ni zan tafi. Rakon har bakin gate ɗin gurin kafin suka sallama, Zuhura ta ce sai ta zo. Juyawa Zuhura ta Zahra ta da miƙa ogarsu kuɗin ta koma bakin aikinta. Har ta gama aikinta zuciyarta bata daina hasaso mata Zuhura ba. Lokaci guda kuma kamar sun san juna har sun saba. A inda ya mutu ɗaure mata kai zuwan Zuhura gidansu da dare. Baki gane ni ba ne ba? Zuhura ta faɗa ganin irin kallon da Zahra ke mata. Hana ta ce, "Shigo mana, ai ko baki faɗa ba na san ƙawarta ce ke." Ƙwarai kuwa, kin faɗa daidai. Amma na mamaki da kika gane gidan. Ba abin mamaki ba ne ba ga wanda ya san gari ai. Haka ne kuma fa. Cikin ɗaki suka shiga, abin ko ina da kallo ta kafin ta zauna. Bai tunanin ganin ɗakin ki haka ba. Me yayi? No, babu komai, bar magana kawai. Zan so ki san ni wace ce. Suna na Zura Sabir. Mu bi iyayena suka haifa, ni da yayata Zulaika. Sun nuna mana so da ƙauna. Mun yi karatu duk da iyakata da secondary na fara jami'a. Na daina zuwa saboda wani ƙuduri na. Kallanta Zahra take ko kifta babu kafin ta ce, "Ƙuduri kuma na me?" Murmusawa Zuhura ta, "Aure nake so, amma daɗi na ya ƙi bari, kuma ni ina ganin zan cutu idan har na ci gaba da zuwa jami'a, shi sanya na gudu zuwa wannan garin. Sai Allah ya haɗa ni da ke kuma." Ban gane ba, Zahra ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Kamo hannunta Zuhura ta tare da mai da ita zaune. Ke da ni Zahra, ba zan cutar da ke ba. Zan zauna da ke ne tare da ke a gidanku kafin daɗi na ya sauko daga ra'ayinsa na kin aurar da ni, sai na yi karatu. Cewa sai na yi karatu. Ba zai yiwu ba, ke maƙaryaciya ce. Kin ce mini ke 'yar gari ce, shi yasa kika gane gidan nan. Yanzu kuma kin ce ba a garin nan ke ba. Ta yake tunanin na yadda da ke? Da ƙarfi Zuhura ta rantsa ido kafin ta buɗe har sun yi ja ta ce, "Ke da gaskiya na faɗa miki Zara, amma idan baki amince ba ni zan bar gidan nan." Ta faɗa tare da miƙewa da niyyar barin ɗakin. Ƙala Zara bata ce mata ba. Anna ce ta shigo kamar an je ta. Shi ma tana laɓa tana jin su. Haba ke kuwa, an Zahara ta. Ƙawar ki ce fa, menene dan ta zauna a gidan nan na wani lokaci kafin daɗin nata ya sauko? Yau fa muka haɗu da ita. Ni ban tambaye ki komai ba Zara, ki haƙuri ta zauna. Za ta kuma magana Zuhura ta miƙe ta miƙa mata hannu tare da taron numfashinta. Zara, kallon ki nake tamkar 'yar uwata, don Allah ki yarda da ni. Ham, ta fesar da wani huci kafin ta fitse hannunta ta koma ta zauna. Haka nan zuciyarta ta ji bata yarda da Zuhura ba. Zuhura kam samun guri ta tare da zama idanuwanta akan Zahra wacce duk ranta yake a ɓace. Ban san me yasa zuciyarki ke raya miki gaibu ba. Ban taɓa zaton zuciyata za ta ga gaibu ba sai hakikanin gaskiyar da take hange. Zahra ta bata ansa a kufle. Murmushi Zuhura ta tare da gyara zama. Da yadda zuciyarki ta raya miki to ki ɗauka haka ɗin ne. Da sauri Zahra ta ɗago fuska tare da zuba mata idanuwa. Ita ma ita take kallo, gyaɗa kai ta tare da miƙewa ta rungume hannuwanta a ƙirji. Na ga alamar tsoro a tattare da ke jin furuci na. Maganar gaskiya na rasa ta yadda zan yi fahimce ne, shi sanya na ce haka ɗin. Numfashi Zahra ta sauke tare da kawai da fuska, har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba, har wani sama da ƙasa wuyanta yake. Zahra, ke fa jaruma ce, kar ki manta da ƙarƙashin da karsashin ki. Aljani ma bai baki tsoro balle kuma mutum. Wani ɓangare na zuciyarta na raya mata haka. Tafukan hannayenta ta ɗaura a fuskarta tare da lumshe idanu. A firgice kuma ta buɗe ido ganin abu ya gifta ta gabanta, sai dai bata ga komai ba face Zuhura da ke kallon ta. Tsaki ta ja tare da tashi daga gurin ta fita. Wannan kenan. Magana ɗaya ce kullum da maka uzuri Ahmad. To ina so ka sani na gaji, idan kuma siyasar ka ta fi ni sai ka faɗa mini. Hafsat ce ta faɗa ranta ɓaci domin kwanaki 3 kenan sai bai zuwa wurinta. Ta rasa dalilinsa na ƙaurace mata har kwana 3. Ta kira wayarsa amma bai ɗauka ba, ita kuma harijar mace ce ba za ta iya zama a haka ba. Kwana 3 nan jins take tamkar wata 3. Ahmad ya dube ta da kyau. Hafsat, dama mun tattauna wannan matsalar ni da Usman, sannan matsala ta kai da Usman ko oh sirri na ma kake faɗa masa. Hafsat ta katse shi. Oh shit, baka nake nufi ba Hafsat. Na lura fa a kwanakin nan fa kin sauya halayyar ki fa. A da ba haka kike min magana ba. Kwanan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin.